Asirin kashe magana. Eh, duk wata magana da ake so a kashe ta mars ya zamana ba ita babu labarinta. Kamar a ce ana ma zargin kana bin mata, ko ana ma zargin maita, ko ana ma zargin wani mutum karfa ko wani abu daban, ko ana ma wani gani gani na wasu abubuwa, ko ana zargin ka akan wani al'amari daban wanda ma ba mu san kalarsa ba. Duk wani abu da kake so a kashe magana har abada ba ita babu zancenta. Ko mijinki zai ƙara aure, ko bazawaranki ko saurayinki yana wani abu wanda kike so ki kashe wannan magana. Yanzu in akwai wani ɗaurin aure da ake so a yi shi gobe, to in aka yi wannan aikin yau, to fa wannan auren ba za a yi shi ba. An kashe maganar auren gaba ɗaya har abada. Eh, ko kana da budurwa ko bazawara ko mata, kana da budurwa ko bazawara kana so a ce har abada ba za ta ƙara yin aure ba, ba za ta yi aure ba har abada in dai ba kai za ta aura ba, har abada ba za ta yi aure ba. To za ka yin wannan asirin domin ka kashe zancen aurenta har abada in dai ba kai ba. Ko kina da saurayi ko bazawari ko miji, kina so ya zamana daga ke ba zai ƙara kula wata mace ba har abada. To za ki iya yin wannan aikin saboda ki kashe zancen aurensa, zancen soyayyarsa, zancen kula wata, zancen wata ta kula shi har abada. Kin kashe wannan zance. Ko wata shari'a da ake yi da kai ko da wani ɗan uwanka, ko kuma wata shari'a wacce ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, ana so a kashe zancen shari'ar har abada, babu ita babu labarinta. Ko wani ciniki ana so a lalata cinikin a kashe shi. Duk wani abu da ya zamana so ake a kashe maganar yin wannan abun. Duk wani abu da ya zamana so ana yin zancen ana so a kashe maganar har abada, ya zamana wannan magana babu ita babu labarinta har abada. To ga asiri na musamman. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kira mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. To muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai masu albarka, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri. Kafin nan, in kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. To yadda ake yin wannan asiri na kashe magana na har abada, ana so a kashe magana ɗungurungum, ko maganar aure, ko maganar soyayya, ko maganar wani ciniki, ko zargi na maita, zina ko wani abu da sauransu. To duk wata magana da ake so a kashe maganar har abada, ya zamana amma nemi wanda zai iya tuna maganar an rasa a duniya. To ga asiri, ana samun rago wanda bai wuce wata 5 zuwa 6 da haihuwa ba, kuma fari, yauwa, lafiyayye ake so a samu. Yauwa, to sai a zo a ɗaura wannan rago, sai a karanta Yasin ake yin ta, Yasin ce ake yin ta. Ana yin ta ne ƙafa 82, amma aka zo fa gashe nan fam labisuru, fa gashe nan fam labisuru, sai a yi shi ƙafa miliyan 1.
Mana subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe.
In dai zance ne fa ya.